Shin mutum zai iya sata kuɗi daga asusunka don ya san BVN ɗinka? Wannan tambaya ce da wani mai bibiya na a TikTok ya mun, wanda insha Allahu yau zan yi bayani dalla-dalla. BVN, wanda yake nufin Bank Verification Number, wato nambobi wanda ake amfani da su wurin tantance asusun ajiya a bankuna. Nambobi ne wanda aka yi su don tsaro, ta yanda za a gane duk wani ɗan ƙasa da yake amfani da asusu. Ɗaya ne idan kana da asusu 100, gwamnati za ta iya gane duk waɗannan asusun ka ne, saɓanin da. Da idan na ga dama kafin BVN, zan iya zuwa in buɗe account a First Bank da suna Salim Salisu, in je GT in buɗe da wani suna daban. Babu kuma ta yadda za a gane, inda kowane banki yana ajiye takardunsa ne daban. Amma zuwan BVN sai ya hana wannan abu. Da yawa mutane suna shiga fargaba a duk lokacin da aka ce wani ya san BVN ɗinsu. Abin da ya kamata mutum ya fi damuwa da shi a ɓangaren banki ba BVN ba ne. Kamar yadda muku bayani kwanaki, abin da ya kamata mutum ya fi damuwa da shi a harkar bankinsa shine ATM card ɗinsa ko kuma layin wayar shi shiga hannun wani wanda bai sani ba. Amma da BVN sam ba za a iya sata kuɗi a account ɗinka ba. Amma hakan baya nufin cewa ba za a iya cutar da kai ba idan mutum ya san BVN ɗinka. Ita rayuwa a intanet, wato yanar gizo, rayuwa ce kamar yadda muke ta yau da gobe. Duk mutumin da ya san ka sosai zai iya cutar da kai. Shi yasa idan mutum ya san BVN ɗinka kuma ya iya reverse lookup ko kuma reverse search, zai iya samun sirri abubuwa da yawa a kanka, wanda hakan ka iya sawa ya shirya ta yadda zai tunkare ka idan yana so ya damfare ka ko yana so ya zalunce ka. BVN abu ne da ya kamata mutane ku killace shi, amma dan BVN ɗinka ya fita mutane sun sani, sam asusunka bai shiga matsala ba. Abu ɗaya ne ya shiga matsala a lokacin, sirrinka da kuma sanin waye kai. Saboda haka, kamar yadda na faɗa a wancan bidiyon, ku kare katin ATM ɗinku. Yau ma ina sake maimaitawa. Ku kare katin ATM ɗinku, sannan kuma abu na biyu, layin da kuke karɓan alert da shi, ku tabbatar kun sa mai PIN. Kamar kullum, sunana Salim Salisu daga tashar Salim Fotik. Ga mai tambaya ko shawara, kullum ƙofa ta a buɗe take. Jazakumullah.